Hadisin mu shi ma Abi Hurairah ya rawaito, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: idza dakhala shahru Ramadan futihat abwabul janan wa ughliqat abwabun niran sufidat ash-shayatin, muttafaqun alayhi. Aw fi riwayatin li Muslim futihat abwabur rahma. Idan Ramadan ne shigo, shahrur Ramadan, kamar yadda muka shige shi ɗin nan, to yanzu kofofin aljanna duk a buɗe suke. Me za mu yi? Mu yawaita addu'a na roƙon Allah duniya da lahira, roƙon Allah lafiya da zaman lafiya, roƙon Allah tsari da wuta, roƙon Allah tsari da azaban kabari, roƙon Allah tsari da fitinan rayuwa. Kun ji sama yanzu ƙofofinta a buɗe take, kuma Allah yana karɓan kowace addu'a kawai in aka yi ta. Rufi'at ila sama, sai a ɗaukaka ta. Gulikat abwabun niran, ƙofofin wuta gaba ɗaya suna kulle. Na haka babu wani hanya ta shedan da zai samu dama kuma ya ja ragamanka zuwa aikin wuta. Sufidati shayatin, sai a ɗaure shaidanu, don haka ba su da tasiri a kanka. Hadis dalil ala fadlu shahrur Ramadan, yana nuna mana falalan shahrur Ramadan, azimi khasa'isi, da girman abin da yake ciki. Fa inna Allah ta'ala faddalahu ala sa'ir shuhur, Allah ya fallanta azumi watan nan na Ramadana akan watanni. Waqtasa bihi ma la yujadu fi ghairihi, ya keɓance abin da a wani wata babu, mimma daga cikin da zai jawo ka zuwa ga aiki nagari da biyayya da kyautata. Fa fi hazal hadisil karim futiha abwabul janan, a wannan hadisi ya nuna mana an buɗe ƙofofin aljanna. Tughlaqu abwabun niran, ya nuna mana kuma an kulle ƙofofin wuta. Likasrati khair fi Ramadan, saboda alkhairin da ke cikin wannan wata. Wa ziyadati iqbalu ala asbabul maghfira wa Ridwan, saboda a fuskanci hanyoyi na neman gafara da neman yardan Allah. Faƙila asharru fil ardi, don haka za a ƙalla sharru, sharri zai karanta, za a ɗaure shaidanu. Haisu tusfadu maradatu shayaɗin, ta inda aka gaya mana za a ɗaure shaidanu bi salasilin wa aglalin, da sarƙoƙi da ƙuƙuma. Linshigalil muslimina bisiyam wa tilawatil Qur'an wa zikrillahi ta'ala, sai kaga musulmai kuma sun shagala da salloli da karanta Alƙur'ani da ambaton Allah da addu'o'i. Kullu fi'il min af'alil birri, ga kowane irin aiki na aikin alkhairi. Wa kullu qawlin min aqwalil khair, kowane magana na alkhairi sai ku ga ya yawaita. Wa haza yufassiru lana sirru fi a wato wannan yana nuna mana alkhairin wannan wata, komawa zuwa ga Allah da kuma tuba zuwa gare shi da kuma kwaɗayin biyayya ga Ubangiji da kuma halattar masallatai a watan azumi. Kaga mutane suna tururuwa sallan azhar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha, har zuwa sallan tarawihi, kaga mutane sun miƙa. Wannan yana nuna mana wannan wata wata ne mai albarka. Saboda mene? An ɗaure shaidan, shaidan ba shi da tasiri. Fa'alal muslim an yusari'a ila fi'lil khairat. Wannan yana jawo hankalinmu mu gaggauta ɗan lokacin nan da ya same mu. Allah ya ce ayyaman ma'adudat, yan kwanaki ne kidayayyu, anwa'u ta'at. Dan haka mu nanata nau'o'i na da'a wajen biyayya ga Ubangiji, munazzaman waqtahu mustafidan min mawasimu ta'a, mu amfana da wannan lokaci na menene? Na ainihin biyayya da da'a. Wa alai an yahzar kullu hadrin, mutum kuma ya kame ya kuma kula daga sahar, bata lokaci a cikin Ramadan. Ka ɗauki waya kana ta hira da shi, ko ka je wajen karta, ko ka je wajen ludo. Waɗansu da rana ma haka suke yi, suna kallon fina-finai wai domin su rage wahala da nisan azumi. Su ba sani ba suna ɓata azuminsu da kuma hiran da bai dace ba. Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa ju'un wa atash. Annabi ya ce sau da yawa mai azumi wasu ba su da ladan azumi sai dai yunwa da kuma wahala da suka sha da rashin ci.
Allah kar ya samu cikinsu. Allah ya datar da mu. Muna addu'a wannan shiri na musamman wanda Alhaji Sani a Talban Wurno, Alhaji Sani Ahmad NNPC Abuja ya ɗauki nauyi. Muna roƙa masa Allah ya biya bukatunsa, Allah ya jiƙan mahaifansa, Allah ya amfanar da shi da mu baki ɗaya da maluman mu gaba ɗaya na ƙasa da ƙasa. Akan gaba Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya, muna masa fatan alkhairi. Muna wa addu'a wa ma'aifanmu, Allah ya gafarta musu, da kuma sauran musulman duniya gaba ɗaya. Zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Ku biyo mu domin shiri na gaba. A sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.